Alƙali da tsakiya zai busa.
Bai fafata tsakanin Kafu Ɗan Bici hannun hagun mai kallo. Shagon Manu Manu, shagon Garkocin Do. Damba ne na kuɗi. Alƙali na tsakiya a busa dambe, turka turka ta soma. Kafu Ɗan Bici yana salo irin na manyan 'yan dambe. Shagon Manu, shagon ɗan Manu, Kafu Ɗan Bici ya ci da farmaki. Musa daga maganin babban sa sabon garin Gobiyar. Alhaji Baba Gida Saba Bari Zamfara Kwata. Alhaji Yunusa mai agogo da gilas Maresuwa. Alhaji Zurmi na dakta, in ka gara gumi ka ga buzu, suka ce Allah sa wasa lafiya tashi lafiya. Dakta Mansur Barda Nasaru.
The best of the little young Nigeria.
Dabba ne da yara ƙanana wanda suke wayannan su ne wanda yaran da ake iya ganin su.
They are all determined
Wato kowanne su yana da ƙoƙarin kintatacce farmaki mai kyau.
In terms of the box.
Kafu Ɗan Bici.
Ɗanbici is the one with the green attire from Arewa. Well, Plenty tall, Yellow attire.
Kafu Ɗan Bici. Kafu Ɗan Bici.
They are all determined with the perception of being preacher.
Kowanne.
Ladies and gentlemen, two young little boys who will foresee in the next 3 years to be a problem to make another historical commentation of the Romania in Nigeria. Ladies and gentlemen, this is a matter of 20,000 to be won by any
Shiga mai kyau. Shagon Manu yana tsaye da kan Kafu Ɗan Bici ya kai kyawawan farmakai guda biyu.
Ɗanbici is the
Kafu Ɗan Bici ya ƙi wasa da ƙari wanda kowanne kari sa tsaye.
Ɗanbici
Kafu Ɗan Bici.
Ya sa three attempt.
Kafu Ɗan Bici akwai zafin kaucewa farmaki.
Ladies and gentlemen,
Shiga mai kyau.
this is what crafting them in the near future.
Kafu Ɗan Bici. Kafu Ɗan Bici ya yi kwanciyar langa-langa.
Ebola all apart.
Kafu Ɗan Bici. Kafu Ɗan Bici, shiga mai kyau, rataya. Kowannensu ya ci da farmaki. Ashiru Kura mai kaza diye diye. Kafu Ɗan Bici. Shagon Mani yana ɗarɗar.
We are trying
Ɗan shiga. Kafu Ɗan Bici, shiga mai kyau. Shiga Kafu Ɗan Bici.
But that man said no. I am really very Ladies and gentlemen, the match is on.
Kafu Ɗan Bici rataya. Alƙali na tsakiya ce a sha ruwa a dawo.
First 3 minutes.
Jama'a kenan inda suke kallon wannan wasa da ke fafata a halin yanzu a nan Sokoto, inda ake fafata tsakanin Kafi Ɗan Bici da Shagon Manu, wanda kowanne ya gagara ɓangaren sa, inda alƙali na tsakiya zai da su fafata dan turmi na biyu. Alƙali na tsakiya Aminu ya da su fafata dan turmi na biyu. Kafi Ɗan Bici dambe, kowanne na karanta instruction, wanda alƙali na tsakiya ce banda rataya, banda sagalo, ya ce wannan sagalo ce.
Damben yara na matasa na 50,000 yau, result ya zo mini cewa mata suna da point 16, Arewa na da point 10. So za a ci gaba.
Alƙali na tsakiya Sani ya busa wannan wasa, turka turka ta soma. Kafu Ɗan Bici, Shagon Manu.
Ɗan Bici dambe da shi da Shagon Manu. Waɗannan yaran da kuke gani su ne a yaran da za su yi mana suna nan zuwa gaba.
Kafu Ɗan Bici.
Wannan
Shagon Manu na tsaye, Kafu Ɗan Bici ya shiga kyakkyawar farmaki.
Kaddara suna da damben mashin na naira miliyan 1. Satin da mai zaɓi.
Shiga mai kyau, Kafu Ɗan Bici kowanne.
Ku sani.
Shagon Manu na amfani da fifikon tsayi, Kafu Ɗan Bici na amfani da gogewa. Kafu Ɗan Bici.
Kuma
Shagon Manu.
Duk wanda ya wini shi za mu ware na aji. To, Ka yi Ɗan Bici da
Kafu Ɗan Bici. Shagon Manu, Manu shagon Garkocin Do. Kafu Ɗan Bici.
Ɗan Bici na cikin bala'i.
Kafu Ɗan Bici, Manu.
Kai jama'a, Ɗan Bici shege.
Manu.
Ka yi Ɗan Bici wanka, ka yi Ɗan Bici rawa, amma
Manu, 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 Kafu Ɗan Bici.
Manu, Kafi Ɗan Bici, shiga mai kyau. Wato wannan dai wasa ne wanda kowanne su shahararre da ɓangarensa, inda Manu yake da ƙoƙari sosai. Shagon Manu, Kafi Ɗan Bici na ƙoƙarin hawa kari da bugu tazara. Kafi Ɗan Bici.
Ya zama tarihi. Don haka abin da kun ga muna yi yanzu Ake yi ana uplifting yara.
Kafi Ɗan Bici. Shagon Manu. Kafi Ɗan Bici ya sake ɗaukan wannan farmaki. Kafi Ɗan Bici, shiga mai kyau. Kafi Ɗan Bici yana salon manyan 'yan dambe.
Shagon ɗan Bici da shi da shagon Manu.
Manu, Kafi Ɗan Bici, Manu, rataya, rataya. Alƙali na tsakiya ya ce a je a sha ruwa a dawo. Tabbaci da farko, shiga mai kyau.
Ga arnan gaba na ɗan Bici.
Ya kallace shi da farmakin kaikaice. Dambe fafata, shagon Dogon na Aisha.
Ɗan dambe maya menene?
Shagon Ileli.
Na ga saboda sufotoci suna ƙware-ƙware a kan damben maya.
Yana jin ƙari.
Ya ga maya ɗan dambe ana fara ka gyara dambe. A daina ya mana ƙorafin cewa sai dare ya ne kuke wasa ɗaya biyu a tashi. Wani ka zuwa kuna wasa mai kyau. A yanzu da jaye mai yan dambe.
Bai san amfanin damben yara ba ne dan bura ba duk gidan kan manya ne lokaci ne za su mara.
Domin yanzu 'yan wasa sun zo an yi kisa.
Shagon Dogon na Aisha, kashi da ta 18. Shiga mai kyau. Shagon Dogon Aisha. Rataya. Shada ba ya sauƙaƙa wa kansa. Alƙali na tsakiya Musa da turka turka ta soma.
Yalan Alasan ko dogon Messi. Yalan dogon Messi.
Yalo Dogon Messi. Alƙali na tsakiya da su fafata da turmi na biyu. Ɗan yalan Dogon Messi. Yalo. Yalo Dogon Messi. Shiga mai kyau, yalo na ba da dama. Yalo. Yalo Dogon Messi. Shagon shagon ba wani kawoji. Shiga. Shiga. Shakwada bakwada na ɗauki ba daɗi. Yalo. Yalo. Shiga mai kyau, ya karya tsaron shagon bago alkawaji, ya killace shi da daga sakwara da Lagos a daura da 18. Wannan kyakkyawan tsaro ne da farmaki inda shagon Dogon Messi ya gwada akan wannan kyakkyawan farmaki. Minti 10 daidai agogon Najeriya, Nijar kamar daga tsari. Shiga mai kyau, Dogon Jango, bago shagon shago, kowanne ya ci da farmaki. Shagon Dogon Jango, bago shagon shago, bago shagon shago, ya killace shi daga ƙasa gwara da Lagos a da'ira da 18. Wannan shi ake kira kyakkyawan tsaro da mugun farmaki. Wannan Dogon Jango, wato Dogon Jango, yau an ɗaura shi akan mota. Babu Sani gidan dare, ga wani kyakkyawan farmaki da aka yi.
Wannan shine kisa na uku da aka yi mai a jihar Sokoto, wanda Musa Ali Kanin Bello ya yi mai biyu, sai wannan din. Dan dambe ne na ɓangaren Gurma da wanda a tara arewa suna da ra'ayi da shi, saboda dan dambe ne wanda yake social, mutane yana sha'awa da mutane, wanda kaga za ga yawanci mutane an dai buge shi, amma dai ba kowa ji daɗi ba in ka kula. So dan dambe ne wanda yana da cikin yan dambe wanda a jihar Sokoto ɓangaren Gurmada suna ji da shi, kuma suna kuwa, suna alfahari da shi, kuma sai gashi aka samu nasara akan shi a wannan lokacin.
Wanda wannan shine kisa na uku, kuma shine wanda za a ce dai ware-waren shi wani ya buge shi sai a yau ɗin nan. A wancan Musa Alƙalin Bello kaga ya dambe da Dogon Jango da kuma wato masu gidajen shi ya dambe da su. To wannan ba wani abu ba ne wanda yake wasa, ga kowa ana bugewa, kuma kaga yau ce rana ta farko da aka buge Bahagon Washa. To haka shi ma Jango yau ya ta zama kisa na uku da aka yi mishi a jihar Sokoto, wanda kuma kaga dan dambe ne, gashi ya zo ɓangaren arewa kuma za su ba shi abubuwa shi ma.
Gashi nan ya je yana nema, yana cewa Faisal ya bashi wasa. Aiki da na farko shagon Bagon Washa, hannun dama mai kallo, Bako ba san halin gaba, hannun hagun mai kallo daga ɓangaren shiga mai kyau, ɗauki ba daɗi, inda Bagon Washa ke ƙoƙarin sarrafa farmakin tazara, wanda shi ne ƙwararren yadda ba suke yi. Farmaki mai kyau, Bako shiga, shagon Bagon Wasa ya girgije, wanda wannan haɗuwa ta su wasa ne mai kyawun kallo. Shagon Bagon Washa, shiga mai kyau, shagon Bagon Washa, shagon Bagon Washa, ɗan bangaro, shagon Bagon Washa, kowanne yana karɓan. Shagon Bagon Washa, shagon Bagon Washa, shiga mai kyau, ya killace shagon Bagon Washa, wanda sai da arewatawa suka kewaya suna muna kan wannan wasa.
Wannan ita ce rana ta farko a wannan gidan da aka buge Bahagon Washa kenan a jihar Sokoto, wanda tun lokacin da yake dambe a jihar Sokoto ba ta buge shi ba sai yau, wanda magoya baya in ka kula musamman a daidai wannan lokacin sun ji daɗin wannan kisan, saboda shi Bahagon Washa dan dambe ne wanda a wannan lokacin, wato tun lokacin da yake taka dambe a jihar Sokoto ba a taɓa buge shi ba. Yau ce rana ta farko da Bahagon Washa ya faɗi, wanda abin ya yi ma arewatawa daɗi.
Kusan wata guda Allah yau ya biya min buƙata ta, saboda na buge Bahagon Washa, buƙata ta ta biya. Alhamdulillah, Allah ya nuna min na ga haɗuwar Bahagon Washa gidan dambe na Alhaji Ahmad Tambuwal Sokoto.
Da wani magoyi baya kenan na ɓangaren arewa, wanda shi ma ya bayyana farin cikin shi a wannan lokacin. Jamilu Jamas, in ka kula da wannan dambe, tun lokacin da aka taka shi alƙali a tsakiya ya hura wannan dambe a shi Bahagon Washa yake ta shan farmaki, wanda wannan ba ya dawa lokacin da aka taka wannan dambe kan aka ci gaba da farmaki. Ya ka kalle salon yadda wannan dambe ya kalle a naka gehe?
Wato gaskiya dai na fahimci cewa wannan dan wasa, wanda shi kansa sunansa sai ya zama tashi ma za mu lalubo, wato dan dambe ne wanda ya shigo daga matuƙar ƙoƙari, wanda baba wanda yana cewa dan buga da ka fada mugun hannu, ashe Bagon Wasa shi ya shiga mugun hannu.
Eh, to lalle ne kan kuma wannan dambe, wato kaji a Baran Alasan kenan, shine sunan wannan dambe, wanda ɗaya daga cikin shagon Alasan Lagar ko Bago 'yan sanda, kuma da yake sun zo ne tare da Kafin Ɗan Bici, tare suka zo a jihar Sokoto, kuma ya taka dambe, wanda wannan damben da ya kisa ya samu wannan nasarar ta biya magoya baya, musamman na ɓangaren arewa.
Ƙarfe 6:02 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad. Jamilu Jama'a ke tare da ku kai tsaye da yaso babban lamba. Dan mana tsakanin shagon Shehu da Ratile. Algeria ya tarasa hannun dama mai kallo. Musa na garin maganin babban sa sabon garin Gobe, Alhaji Baba Gida Saba Bari Zamfara Kwata. Musa na garin maganin babban sa sabon garin Gobir. Ashiru Kura mai kaza diye diye Angon Safiya. Muhammad Yahu dan sandan Najeriya mai gatar boda. Sanusi Kwacha mai gidan kallo birnin Magaji. Za a fafata wannan da ba yammacin yau. Za a yi rugo-rugo inda aljanin ya tarasa zai fito daga hannun dama mai kallo. Rugo-rugo, Shehu Dan Tile. Shagon Shehu Dan Tile. Shagon Shehu Dan Tile, aljani ya haya tarasa. Aljani, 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 Shehu Dan Tile, aljani, aljani Dan Tile, ƙarfi da ƙarfi, aljani Dan Tile, aljani Dan Tile. Ana ɗauki ba daɗi a wannan wasa, wanda gida sai da suka ihu. Kyakkyawan farmaki da farko mai ƙarfin Alasan, shagon ɗan gwamna mai ƙarfin Alasan, hannun dama mai kallo da gwamna, ko ne na ƙoƙarin sarrafa tazara.
Mai ƙarfin Alasa, shagon ɗan gwamna, kowa ba kari, wannan dama ta kuce shagon ɗan gwamna. Shiga mai kyau, shagon ɗan gwamna. Mai ƙarfin Alasa. Shiga mai kyau, shagon ɗan gwamna. Alƙali da tsakiya ce a sha ruwa a dawo. Ɗan gwamna, an sake kirifta shagon ɗan gwamna a daira ta 18. Ƙarfe 6:05 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad, Jamilu Jama'a ke tare da ku kai tsaye. Fafa ta dambe. Kajara na wuta ɗan buza. Kamar na wuta wuta bagon Aliyaro. Kamar hannun dama mai kallo. Wannan wasa ne mai hatsarin gaske, inda Kadara ke da hatsari, Kamal na wuta wuta ke da hatsari. Kamal, Kamal, Kadara na wuta ɗan buza ya fara da kai farmaki mai kyau. Kadara, Kamal na wuta wuta bagon Aliyaro. Musa da Garba garin babban sabon garin Gobir. Alhaji Baba gida sabon wani Zamfara kwata. Alhaji Yunusa mai agogo da gilas Maresuwa. Alhaji Sirmi na Dakta, in ka gara gumi ka ga buzu. Ashiru kura mai kaza. Agwa Safiya diye diye. Dr. Mansur Bardan Nasaru. Muhammad Yahu ɗan sandan Najeriya mai gatar boda. Kadara na wuta da buza. Kadara. Kadara. Kamal na wuta wuta wanda kowane na tare farmaki. Kadara ya sa hannun sa makata. Kadara na wuta da buza. Kamal na wuta wuta bagon Aliyaro. Kadara. Kamal. Kadara na wuta da buza. Kamal. Kowanne na cinye bugun tazara. Shiga mai kyau, Kadara na wuta da buza ya kai kyakkyawan farmaki. Kadara. Kamal. Kamal na wuta wuta bagon Aliyaro. Kadara na da wani awoshi a sababbin farmaki. Kadara. Kamal na wuta wuta bagon Aliyaro.
Gidana babu shege. Kai ko an shege. To lokaci ya kuma.
Suke hada da su fafata dan mutumi na biyu.
Dama mahaukaci yake.
Kadara na wuta dan buza hannun dama mai kallo. Kamar na wuta wuta bagon Aliyaro. Ashiru kura mai kaza.
Dambe.
Diya diya ce, Allah sa wasa lafiya, tashi lafiya. Ke bishin zangon dakata. Kadara na wuta da buzan shiga. Kadara. Kadara na wuta da buza. Kamal na wuta wuta Kamal. Kadara ana wani awoshi ta asa hannu.
Kai ma ƙara.
Kadara.
Buge ka kai.
Kadara.
Salim ba shi haka wallahi.
Kadara.
Salim wai.
Kamal.
Shi
Kamal na wuta wuta bagon Aliyaro.
Kamal shege.
Kadara na wuta da buza.
Ina ta bara. Uwa uba ya ɓace.
Kadara. Kadara na wuta da buza. Kafa. Kadara.
Kai Salim. Kai kai.
Kamal Kadara.
To.
Kadara. Kadara ya gatari.
Yanzu gidan damben Tabuwa ni ɗaya an shege, kowa ya faɗi.
Kadara.
Mu ɗaya ne rage.
Kamal.
Tabuwa ya faɗi wallahi.
Kadara ya kai shi daira ta 18. Kadara.
Dan dangan dawo ƙauye. Kada wanda ya koma mawalakanci a kan na mai da dambe sana'a.
To masu kallon mu, kuna ganin cewa Kamal na wuta wuta bagon Aliyaro. Kadara na wuta dan buza duka
Guda wanda zai ɗaga hannu shi ke tun dawowa ta Tambuwal.
Kadara.
Ba sai min waya ba, ko baka ban 50,000 ba, ko baka ban kuɗi ba, in ya raga mini Allah ya ɗebe mai albarka.
Shiga mai kyau. Kamal. Wuta wuta.
Da wannan da kuka zo saboda na ga kuna so ne in kun san sata sata ne wata gama. Wallahi sato shi ne wanda ya ci gida na yanzu haka gaba muka saboda ra'ayinku don kuna so ne.
Shiga mai kyau, Kadara.
Ya ce saboda Yawa gare shi.
Na wuta ɗan muza. Kowanne ya ƙone tun a turmi na ɗaya. Zuwa na biyu sai dai kai sakace sakace.
To na ji daɗi an buge washa, babu shege gidan mu. Yanzu ɗaya an shege. Duk masu tsari na ina tsari yake. In ne duka wata ma'ima wata wallaka shege. Ko kuma yana washa. Yanzu duk abin da ake masa kutura ne.
Shiga mai kyau, Kadara.
An ci ubanka yanzu shi ke da mai magani ya kare.
Kadara, Kadara, Kadara na wuta ɗan muza. Kamal. Kamal. Kadara.
Wanda ya kamata ya kisa bai iya.
Kamal.
Bai iya.
Kadara kan kari. Kadara.